Na rantse da girman Allah, Kanawa, kun bani mamaki wallahi, wasu daga cikin ku. Ban taɓa tunanin cewa wai za ku je ku kama rumfar wannan yarinyar ku rusa mata ba, kuma ƙarshe ku danna wa rumfar ta wuta ba. Wallahi dama a nan zuciyarku take, a nan zuciyarku take, saboda kawai ta zo Kano tana neman abinci shikenan. Bahausa ce fa, kuma musulma, kuma yar uwarku. Kuma sannan a cikin maganganunta ni wallahi ban ga maganar ta ɗaya wadda ta zagi gwamnan Kano ba. Idan maganar gaskiya ne, a Kano akwai wanda suka zagi gwamna, ba ma abban ba, har Kwankwaso akwai wanda suka zaga kuma suna zaune lafiya. Barantana ita kawai dan ta fito ta ce haka gwamnatin abban take, amma ku je ku same ta ku danna shagon ta wuta bayan kun rusa, sannan ku zo ku dinga cewa wuta ce ta kama ana yanke abubuwa. Kar ku ɗauki mutane ba su da hankali mana. Yanzu a nan zuciyar ku take? Nan aka kashe mutane a ido, ko zanga zanga ba ku fito kun yi ba. Kuka za ku fito, za ku yi, za ku yi, za ku yi. Wa'annan mutanen da aka kashe a ido fa yan garin ku ne. Aka zo ECOWAS ta zo ta yi zagi, ta zo ta yi ma, ta zo ta kushe ma addinin musulunci, ta aibata sa. Amma haka kuka ja baki kuka yi shiru, babu abin da kuka yi. Ko zanga-zanga ma na ƙin jinin abin da ECOWAS ta yi ba ku yi ba, ba ku yi ba, kuka ja baki kuka yi shiru. Nan yanzu idan ka je Sabon Gari, na rantse da girman Allah, mafi akasarin manya-manyan shaguna duk na Inyamurai ne wallahi, wanda in kai Bahaushe ne ka zo shagon su siyan wani abu sai sun ƙara maka kuɗi. Kai, in gaya muku a taƙaice, akwai anguyoyi a Kano wanda kai Bahaushe wallahi baka isa ka shiga wannan anguwar ba. A matsayinka na ɗan Kano kana Bahaushe, wallahi sai an yi cikin ɗinka, kuma duk ta Inyamurai ce. Akwai anguwoyin da Iyamurai suka je suka buɗe, suka yi mata gate, suka sa masu gadi. Wallahi in za ka shigo sai an ma bincike a cikin Kano. Duk ba ku je kun rusa ba, duk da dai ba cewa aka aje a rusa ba. Sai wannan yarinya da ta fito tana neman abinci. Na farko ita yar cirani ce, a yadda ku yar cirani ce, ta zo ta buɗe shagonta. Me ya kamata ku yi? A cikin maganganunta babu ɗaya na aibanci, amma ku zo ku kama shagonta ku rusa, ku ƙona, ku dinga ihu kuna cewa wai ku mazaje ne. Ni wallahi ban ga mazantaka a nan ba, kwata kwata ban ga mazantaka a nan ba wallahi. Wannan abun kunya kuka yi, abun kunya kuka yi, ba wai abun burgewa ba ne. Wallahi abun kunya kuka yi. Akwai da yawa irin ta wanda suka fita. Ina ku ina ita? Me damuwanku da ita? An je an ji tana harkar banza ko kuma karuwa ce. Ina damuwarku da ita? Ku je Sabon Gari mana ku gani in ma karuwancin ne, akwai wanda suke yi ma wanda suka fita, wanda suka fito wa duniya. Amma ku zo ku samu shagonta ku danna masa wuta. Na farko babu wani abin da ta faɗa, ni wallahi a maganganunta ban ji magana ɗewar ta zagi Abba ba. A lokacin da gashi nan inda ya kamata ku fito ku yi zanga-zangan ba ku fito ba, inda lokacin da ya kamata ku fito ku yi ƙone-ƙone, ko da ba ku kashe ba dai a ce ku yi fito ku yi zanga-zanga har guda biyu, duk ba wanda kuka yi. Kuma sannan ga 'yan tiranin wa'anda ma ba addinin ku ɗaya ba sun zo sun mamaye garinku, sun mamaye dukkan wasu manya-manyan ɓangaren kasuwancinku. Ƙarshe sun je sun gina manya-manyan gidaje, kun saida musu gidaje, sun yi angoyin da ku kanku ba ku ku shiga ba, amma suna zaune lafiya. Kuma a yanzu haka in za a yi musu abin da aka yi wa Rahama, wallahi sai dai a yi kare jini biri jini a inda suke. Amma saboda kawai ita wannan Bahaushiya ce, kawai saboda ta zo Kano, kuma Bahaushiya ce, musulma ce, saboda ta zo tana cin albarkacinku, wannan cin albarkaci take yi. Kawai ku zo ku kama dan ta dan buɗe shagon da ta yi komai, ku zo ku kama ku danna mai wuta. Wallahi wannan abun kunya ne a tattare da ku, wallahi abun kunya ne. Bai kamata ba a ce irin wannan abubuwan har kuna tsayawa kuna kulawa. An yi dubu irinta, akwai wanda ma suka faɗi maganganu sama da ita, amma duk hakan bai faru da ita ba sai ita. Haba da Allah, haba da Allah. Ya kamata ku nuna zuciyarku a inda zuciyarku take, a inda ya kamata ku nuna, ku nuna bazantakar ku a inda ya kamata ku nuna, ba wai akan mace ba wanda ita ba ma komai bace. Waye ma damu da ita? Waye damu da rayuwanta? Waye damu da rayuwanta? Waye damu da ita? In ta fito ta yi maganganu ma, ku fito ku yi maganganu ma, ai ɓata lokaci ne, kamar ma ba ku da aikin yi ne ai. Kawai ku fito lokaci ɗaya kun zo kun cika gari, kun cika duniya, ai ta ce kaza, ta ce kaza, mu Kano ba a yi mana haka, mu Kano ba a yi mana haka. To an tare yan Kano an musu yankan rago kuma an kona su, ko zanga-zanga ba ku yi ba. Aka zo aka yi magana akan ECOWAS, ko zanga-zanga ba ku fito kun yi ba, sai akan wata yarinya ku za ku fito mana mazaje. Haba da Allah, wannan abun kunya ne a tattare da ku, da Allah ku. Wato jama'a, ɗazu ne na yi wani bidiyo akan sarkin Maguzawa na Sokoto, dan ba zan ce sarkin musulmi ba, sarkin Maguzawa, eh, sarkin Yahudawa da kuma sarkin Nasarawa na Sokoto kenan. Ɗazu na yi bidiyo a kansa, sai wasu suke zagi na, suke cewa bai kamata in dinga zagin manya ba, bai kamata in dinga zagin shugabanni ba, bai kamata in dinga zagin kaza kaza ba. Wasu kuma ba ma zagi ne ba ne, Kawai dai na fito na ce babu manyan ne, kuma ina da hujja. In kowa zai yadda Arewa tana da manya, ni dai Ali Suwaga ba zan taɓa yadda ba wallahi. Saboda ni an min abin da ya kamata in ga manyan Arewa, amma ban gani ba har gobe. An min abin da zan ga cewa ni ma an mayar da ni ɗan Najeriya. Har yanzu maganar da nake yi maka, har yanzu ba a ma ɗauke mu 'yan Najeriya barantana mu tabbatar muna da manya. Barantana mu tabbatar muna da manya. Shi yasa na tabbatar da cewa har gobe Arewa babu manya. Har gobe in kuma akwai manyan, to wallahi an danne sun da an tabbatar da cewa idan suka yunƙuro suka taso, to za su danna manyan da Yahudawa suka ɗaura, manyan da Turawa suka ɗaura. Shi yasa ma ba a bar su ba. In kuma suka yi niyyar yunƙurowa, za a kama su ne ko kuma a danne su ko kuma a sa gwamnatin ta sa ido a kansu, saboda an san cewa talakawan ne a ransu. Sai dai aka ɗaga wanda ake so a ɗaga, wanda ake so su yi suna, kamar irin sarkin Maguzawan Sokoto kenan da kuma sauran malamanmu da muke gani, malaman Yahudawa. Dole ne za mu faɗa fa. Na farko, ni ɗan Najeriya ne. Bayan ni ɗan Najeriya ne, a Maiduguri, ni ɗan Maiduguri ne. An yi mana masifu, an zubar mana da jina ne, an kashe mana iyayenmu, an kore mu daga yankin daga Maiduguri, mun tsallaka Niger, wasu Chadi, wasu Cameroon, wasu har Sudan sun tafi, wasu kuma sun watsu a cikin Arewa. Yau kusan shekara 13 kenan ake nema, amma har yanzu ba mu ga wani babba a Arewa wanda ya taso ya ce bari in ziyarci wa'annan 'yan gudun hijiran gabaki ɗaya, wa'anda aka tabbatar da 'yan Najeriya ne, wanda aka shiga garuruwansu da ƙauyukansu, aka kashe iyayensu, aka kashe 'yan uwansu, wasu suka watsu cikin Najeriya, wasu suka watsu ƙasashen Najeriya. Babu wasu manya ɗaya a Arewa wanda suka taso suka dinga zagayen wa'annan mutanen da suke gudun hijira a Cameroon, suke gudun hijira a Chadi, suke gudun hijira a Niger, suka mayar da su ma su 'yan Najeriya ne. Babu. Babu, kuma babu wata gwamnati guda ɗaya wanda ta ce akwai fo'in da aka zalunta, aka kashe musu 'yan uwansu, wanda suka tashi suka bar Najeriya suka tsallaka wasu guraren. Suka tsallaka wani guraren, a bari mu mayar da su 'yan, ko da ma ba mu dawo da su yankin su ba, bari mu nuna cewa 'yan ƙasa ne, mu je mu ziyarce su. Babu, ko a cikin sarakuna, ko a cikin gwamnatin ƙasar, ko kuma a cikin ma manya-manyan malaman da ake faɗa, babu su, ba mu taɓa ganin su ba sama da shekara 13 kenan. Aka zo ma ga baki ɗaya ko maganar su ba a yi, an ma fitar da su a 'yan Najeriya. Aka zo kuma aka ƙirƙiro tashin hankali sabo wanda ya zo ya fito a Zamfara, ya fito a Sokoto, shi Sokoto ma garin sarkin Maguzawan Sokoton ne, ya fito a Kebbi. Mu ba a ma magana mu 'yan Maiduguri. Har yanzu a cikin Zamfaran da ake kashe-kashen nan, akwai wanda suka yi gudun hijira Nijar din, suka kare, wasu ma suka tsallaka Benin, amma har yanzu babu wani babba a Arewa wanda yau muka ga bidiyon shi ya je yana zagaye 'yan gudun hijiran nan. Bakar ka manta, iyayensu aka kashe, matansu aka kashe, ‘ya'yansu aka kashe, garinsu aka kora, komai ba su fita a cikin garinsu ba, amma babu wasu manya da suke zagaya su je su duba su, barantana su tabbatar da cewa su 'yan Najeriya ne. Babu wannan. Kuma kisa aka yi musu, kuma akwai manya a Arewa. Mu dawo kan Sokoto. Sokoto akwai 'yan gudun hijira, 'yan ta'addan da suka zo suka tayar da mutane, suka yi gudun hijira, suka fita, wasu suka yi Cameroon, wasu suka tsallaka Benin, wasu suka shiga makotan Najeriya. Amma wallahi ba za ka, har yanzu ba mu ga sarkin musulmi ya je ya zagaye wa'annan 'yan uwan nasa Hausawa musulman ba, ya je ya zagaya su, ya je ya ba su haƙuri, ko kuma ya tsayar da su ya ce za ku koma garuruwanku, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Har yanzu babu, daga kan sarkin musulman har kan sarakuna, har kan malaman, har kan duk wani babba da kake gani na Arewa ne, har yanzu ba mu gani ba, barantana a zo kan gwamnoni. A hakan za ku ce kuna da manya? Kuma har yanzu fa ba ma wai wa'anda aka kora din aka tashi garuruwansu fa, ba ma ta su ake fa. Har yanzu wasu masifin da wasu fitinar da wasu tashin hankalin ake kirkiro wa Arewan, kuma ake mai da wasu marayu, ake kashe mutanen, amma manyan nan har yanzu babu wanda ya fito ya ce me yasa ake yi, ko kuma ya san da cewa akwai wanda aka tayar da garuruwansu aka yi komai, bari mu je mu kwantar musu da hankali. Babu, Indiya Arewa ne har yanzu, kuma ana nan ana tafiya. Na farko, wa'anda aka kora ba a je an je an duba su a matsayin su na 'yan Najeriya, ko kuma a tafi da sunan gwamnatin Najeriya, ko kuma wani kwamiti na manyan Arewa, ko na sarakunan Arewa. Babu wannan. Su an ma fitar da su a Najeriya, ba ma 'yan Najeriya ba ne, ba ma magana su koma garin su suke ba. Kuma an zo na cikin gidan ana kashewa, ba a daina kashewan ba, amma babu wasu manya kamar irin shi sarkin Maguzawan Sokoton nan Ya fito ya yi magana akan adena ko kuma wasu shugabanni, ba za ka taɓa ji sun yi kai su ma yi kwamiti su ce ya kamata ya ƙare adena, babu wannan inda ya arewa ne. A hakan kake tunanin cewa za mu kalli wani mu ce masa shi babba ne a arewa? A haka kake tunani? Aka zo aka yi ɓatanci. Yawwa, idan ma mun ji sarkin musulmi ba wai ta kan talakawa yake ba, sarki ne na musulmai. Ai an yi ɓatanci a Sokoto, ai an yi ɓatanci a ƙungiyar ECOWAS, ta yi ɓatanci, ai har ma ta zo ta ce tunda ɓatanci ne, tunda duk mutumin da zai ce maka bai kamata dan an zagi annabi a kama mutum a kashe shi ba, bayan ya zo a hadisai, ya duk wani musulmi ya san da wannan hukuncin, me ya kamata, wa ya kamata mu ga yana ta da jijiyar wuya akan wannan abun? Shine wa? Shine sarkin musulmi ko? To ko maganar har yanzu bai yi ba, amma yayi magana akan mu 'yan midiya saboda muna tona musu asiri. Yayi magana cewa mu ɗaya muke da 'yan ta'adda. Wallahi ɗaya muke da 'yan ta'adda, na rantse da Allah, in dai agunku ne, mu wallahi ɗaya muke da 'yan ta'adda. Amma su 'yan ta'adda wanda suka ɗauki bindiga, 'yan Boko Haram da 'yan bindiga, wannan ai ba ku kuka ajiye su dama. Su ɗaya suke da sojojin Najeriya da polisawan Najeriya da gwamnatin Najeriya. Yanda ake ba wa'annan post ɗin bindiga ake ba su salary, su ma wa'ancan haka ake ba su. Su ba 'yan ta'adda ba ne. A'a, mu da muka zo muna tona muku asiri, mu ne muka zama 'yan ta'adda. Wallahi mu 'yan ta'adda ne akan ku. Wallahi al'azim, kana neman 'yan ta'adda akan shugabannin munafukan shugabannin irin ku da mugayen manyan 'yan arewa masu wanda suna kallo ana kashe arewa sun ja baki sun yi shiru. Wallahi mu 'yan ta'adda ne. Wallahi idan muka samu dama yaƙar ku zamu. Wallahi yaƙar ku zamu. Muna samun dama yaƙar ku zamu. Ka ku tun da wuri gwara ku kira mu da 'yan ta'adda, gwara ku kira mu da 'yan ta'adda, gwara tun da wuri ku kira mu da 'yan ta'adda, don wallahi muka samu dama yaƙar ku zamu. Ba mu da wanda muke jin kunya ko muke shayi. Farko mu ko gari ba mu da. Idan ma kana tunanin cewa za mu dawo Najeriya ne ko kuma mu 'yan ina ne, mu gari ma ba mu da. Sama da shekara 10 gari ma ba mu da. Kako duk inda muka gano azzalumai, ba mu da hanyar da za mu, babu hanyar da za a yi a kawo ƙarshen zalunci. To dole idan ta kasance cewa mu zama 'yan ta'addan, wallahi za mu zama 'yan ta'adda domin mu yaƙe ku, domin mu kafa arewa mu, saboda kishin arewan ya sa muke magana ko muke tona muku asiri. Kako dan kun kira mu 'yan ta'adda ai ba komai ba ne. Don kun kira mu 'yan ta'adda ai ba komai ba ne. Wallahi mu 'yan ta'adda ne amma akan ku. Kuma wallahi wannan cacar bakin da kaji muna yi, wallahi yau muka samu dama akan ku, wallahi yaƙar ku zami. Duk wani azzalimi a arewa wallahi yaƙarsa zami. Wallahi muka samu, kuma ba wai yaƙa da baki ba, idan makami za a ɗauka mu yaƙi shugaban mugayen shugabannin arewa nan, wallahi za mu yi shi. Gwara ma ku ji tun da wuri. Saboda haka addu'a muke. Idan ma ka ce ni kaza, ni kaza, ni ka faɗi duk abin da zaka faɗa a kaina, duk abin da zaka faɗa a kaina ka faɗa. Ni ɗan Najeriya ne, amma gari ma ban da a Najeriya, gari ma ba ni da a Najeriya. A gaban mu aka zo aka kashe ƴan uwan mu, aka kashe iyayen mu, aka tayar da mu a garin mu. Kana tunanin cewa wai kai dan magana ka zamu ji tausayi, zamu kalle ka mu rabu da kai? Kana tunanin cewa wannan kana ba dole ka kira mu da ƴan ta'adda ba? Saboda ka tabbatar da cewa idan muka samu dama ba barin ka zabi ba, kuma wallahi ba barin zabi ba, kuma wallahi sai mun ɗauki fansa. Na rantse da girman Allah sai mun ɗauki. Yanda kuka yi burus da mu, kuka maida mu ba 'yan Najeriya ba ne. Ga 'yan uwanmu nan ba wani taimako da kuke musu, suna ƙasashen wasu, itace da wahala suke, suna matsayin gudun hijira. Ƙarshe ma ana wulakantar da su, ba wani taimakon abinci, babu komai, kun ma manta da su. Yanda kuka samu, wallahi yanda muka samu dama kuma sai muku haka. Saboda haka wannan shine kawai abin.